Jalibatin rizqi, mafi ƙarfin dalilin da ke jawo arziki.
Iqamatu salati.
Shine tsaye da sallah, malam.
Bitta'zim.
A karamuka Allah, tsaye da sallah. Aqimus salata wasta'inu bis sabri was sala hafizu ala salawati. Kaga wannan tsaye da sallah yana jawo arziki. Yasa sallah kaɗai ta ishe ka jalabi, in dai har ka tsaya ka gyara ta da kyau, ka tsaya ka gyara ta, ka kiyaye tsarki, tun daga tsarki na hadasi babba, hadasi ƙarami, ka kyautata alula, ka taka ka je masallaci kafin a kira, kafin mene muwazzin, wannan ladan ya kira sallah, a ce kana masallaci, a ce wazana na samun ka a cikin masallaci, mutum ba zai talauci ba. Yasa mai irin wannan ma ko ba kaga baya wata sana'a, wannan ne sana'a, ba a lissafa shi mai zaman banza, yana zaman ibada. An gane Hausa? In ka tashi lissafin masu zaman banza, ba wannan a ciki. Na'am.
Wal khushu'i.
Wal khushu'i, kuma ya je yayi sallan da khushu'i, tsoron Allah a zuciyarsa.
To, wata adili.
Eh?
Wata adili.
Wa Wata adidil arkani, da wata adilil arkani, da daidaita rukunan sallan, tsayuwa, hatta ta'tadila qa'iman, hatta ta'tadila qa'iman, wasjud hatta tatma'inna sajidan, warfa hatta ta'tadila qa'iman, wasjud hatta tatma'inna sajidan.
Wata adili.
Haka za taf'alu fi salatika kulliha. Haka manzo Allah ya faɗa mai musi'u salako. To kaga mai irin wannan sallan, wallahi ba zai talauci ba. Mai irin wannan sallan ba zai talauci ba.
Wasa'il.
Wallahi talaucin al'umman nan da muke ciki, musamman arewacin Najeriya, kai mamaki, kudu sun fi mu yalwa, saboda kudu ba nan aka shaide ta addini yake ba. Su wa'annan dama can kai ka san addinin dama dai raguwa ne. Ana maganan arewacin Najeriya ne wanda ta fi shekara 1000 da addinin musulunci. Al'ummanta duniya ya sa suka bar turban iyayensu, suka koma suna tozarta sallah, suka nisanci makaranta. Kaga ana yin sallah yar baki ba yawa sai lada, a zo a riƙa ma Allah irin sallan da aka ga dama. To wallahi talauci dole ya sauka. Dalilan da suka jawo bala'ai, musamman mu a arewacin ƙasar nan, tafi muni wallahi, yana daga cikin tozartawa Allah sallah. Wani yana yi ne yura'unan nasa, wani riya yake da sallah. Idan sallan da ake bayyanawa ne, mai sifika ya jawo bakara, malam izu 5, wallahi sai na sallame ni dai ba za ka ƙarshe sallan nan da ni ba. Janareto na kusan mutuwa sai kuma qul huwallahu ahad Allahu samad, saboda tsabagen riya. Wala yazkuruna Allah illa qalilan. Kuma za ga ba a ambaton Allah. Kuma Allah ya riga ya faɗa mana cikin suratul Taha: wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya bijire daga ambato na, Allah ya ce wallahi sai na kuntata mai abincin rayuwa, sai na kuntata mai abincin rayuwa. Yanzu samari ana girman ka ɗauki kawai da aje a koyi sallah, aje a koyi sallah. Sallan da duk karatunka da kai a cikinta sai ka nemi taimakon Allah akan ta. Ka gama ilimi akan sallan, ka san farillai, ka san sunnoni, ka san mustahabbai, ka san abin da ke gyara ta da abin da ke bata ta, duk ka gama. Allah ya ce to wasta'inu bis sabri was sala. Sai ka nemi kuma taimakon Allah akan tsaida ita, sai ka nemi taimakon Allah akan tsaida ita. To irin wannan tozarta sallah da muke, mala, ba za a shiga cikin talauci ba? Ya abin karyawa ba zai gagari mutum? Ya abincin rayuwa ba zai gagari mutum ba? Dole ne. To ba ka san mai ta'alim malam bawan Allah nan da ya haɗa ta'alim ba gaba ƙaramin bawan Allah ba. Ya ce fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbar minhu jahilun mutamassiku.
Kuma fitnatun fil alamin azimatu.
Kuma Fitnatun fil alamin wa man bihima fi dinihi yatamassaku.
fitnatun lil alamin.
Fasadun kabirun, malami mai barna, ga shekaru, malam ga tarin karatu, ga tarin shekaru, amma kuma ɗan ta'addan addini, zai sha giyan shi, zai zinan shi, zai ta'addanci duk da ya ga dama. Ya ce wa aka bar min jahilun mutamassik. Jahili mai riko da addini wanda kullum yana gaban sahu a masallaci ya fi wancan ɓanna, ya fi malamin nan ɓanna. Kuma fitnatun fil alamin azimatu. Dukkan su fitina ne a cikin al'umma, saboda ba wanda ya riƙe addini a cikin su. Shi malamin bai aiki da saninsa ba, amma fa duk da haka kuma ya fi jahili a wajen Allah. A'a, darajar malami ba karanta muktasar ba.
Kai ne ka zo ɗakin nan, mutum biyu ne a cikin ɗakin nan, da malami